Jama'a, ga duk wanda ya saurari tashar BBC a wata 2 da suka wuce, BBC ta rinka bin karkaru, wato ƙauyuka, tana ɗauko ainihin rahotanni game da irin yunwa da fatara da rashin wuta da jahilci da rashin aikin yi da rashin aminci da zaman banza da makamantansu waɗanda suka cika karkarunmu. Wanda yake hakikanin al'amari, wannan abu da BBC ta yi ta taimaka mana mu wajen ainihin ƙara tona asirin cewa demokuraɗiyya tsari ne wanda bai dace da ɗan adam ba ko misƙala zarratin. Hasali ba ɗan adam ba, ko kare wanda ba shi da mutunci da 'yanci a cikin dabbobi da halittun Allah, bai kamata a gudanar mishi da demokuraɗiyya ba, saboda yana da rai wadda numfashi ke bugawa, ya cancanta ya samu hutu a cikin rayuwa. To ko kare dan aka zaunar da shi a inuwa a cikin yashi mai sanyi sai ya yi haki saboda rashin godiyar Allah, bai cancanta ainihin a ɗabbaka mishi tsari na ainihin demokuraɗiyya ba, balle ɗan adam wanda Allah yake cewa walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahari. Allah da kanshi ya ce ya girmama ɗan adam, ya ɗauki ɗan adam tudu da kwari, ya ainihin mutunta shi. Jama'ar musulmi, idan kuka koma fagen bbchausa.com za ku samu waɗannan rahotanni, domin za ka ga inda za ka latsa za ka ga rahotannin BBC Hausa a karkara. Duk waɗannan rahotannin da ka ji suna nan har yanzu akan intanet da ɗumi-ɗuminsu. Don Allah ka je ka buga www.bbchausa.com, kana bugawa in ya buɗo maka shafin sai ka tafi daidai rahotannin BBC Hausa a karkara, ka latsa wannan wurin, za ka ga hotuna na irin munanan hanyoyin da ke Najeriya. Amma waɗannan hanyoyin 'yan demokuraɗiyya sun rubuta, sun je sun yi tattaunawa a majalisun dokoki na jihohi da na ƙananan hukumomi da na tarayya a bisa tattaunawa da fitar da kuɗin aikin waɗannan ainihin hanyoyin. Amma hanyar ko da birji ba je ainihin an watsa mata ba, wato ko da jar ƙasa ba a je an watsa mata na ciko ba.